أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Nahali. Idan ban yi kuskure ba, za mu tashi aya ta 80 daidai. Haka ne? Haka ne? Za mu tashi aya ta 80 daidai cikin suratul Nahali. To shi kuma wannan aya ta 80 a cikin suratul Nahali, kamar dai sauran ayoyi, Allah tabaraka wa ta'ala na tunawa ɗan adam abin da yi wa ɗan adam na ni'ima wanda ɗan adam ba zai iya wa kansa ba. Domin idan muna bayani akan ni'ima wanda Allah tabaraka wa ta'ala wa ɗan adam, ita ce wasu abebaɗe wanda Allah ya yi wa ɗan adam wanda in ka bar ɗan adam ɗin baya iya wa kansa. Kuma mafiya akasarin ni'imomin da kuke kallo, ɗan adam baya iya rayuwa babu ita. Domin shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicci mutum, kuma kamar inda Allah ke cewa ya alim ma tuwaswisu bihi nafsuhu, haka shi ma ɗan adam ɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya fi kowa sanin wace irin rayuwa ce ta dace da shi. To shi yasa Allah ya kewaye ɗan adam da wasu abebaɗe na ni'ima waɗanda idan aka rasa su, to ɗan adam ya shiga cikin wahala. To cikin waɗannan abebaɗan Allah tabaraka wa ta'ala yake tunawa ɗan adam abin da ya mar. Allah ke cewa wallahu, shi Allah tabaraka wa ta'ala, ja'ala lakum, Allah ne ya sanya muku, ba ku ka sanya a kanku ba, amma Allah ne yayi ya sanya muku min buyutikum, daga gidajenku na zama. Allah ya mai da shi sakanan gurin nutsuwa da kuma zama a cikinsa. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake kallon ya gina gida, ai ba kai ba ne, inda Allah ya ƙyale ka babu hankalin gina gidan baka isa ba. Akwai dabbobi da dama ba sa iya gina gida. Ai muna tare da raguna, haka ne? Muna tare da raƙuma, muna tare da dabbobi daban-daban waɗanda suke da buƙata da gidan, kuma Allah bai hore musu hikimar gina ba. Idan mutum ya rayu ya san mecece akuya, ya san babu abin da akuya ta tsana a rayuwarta irin me ruwa, amma kuma Allah bai hore mata hikima wadda za ta yi wa kanta wani wuri wanda zai bata kariya daga wannan ruwan ba. Da haka ta dogara ne da ƙoƙarin da wasu suka yi, ko su taimaka mata don su yanka ta nan gaba, ko kuma ta tsinci abin an yi ta shiga cikinta. Amma babu wannan hikimar, babu wannan dabarun. Idan ma tana da shi, Allah bai yi mata halittar da za ta iya ƙerawa ba. To shi sa daga lokacin da mutum ya ga ya gina gida, to ni'ima ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ka gina gida, ka yi wa Allah godiya. Na farko, ka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya hore maka gini. Ka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya baka hikimar da ka fahimci kana da buƙatar gini. Kuma ka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da shi Allah maɗaukakin sarki ɗin ya kuma baka ikon yi ɗin. Wa'annan abubuwa ne da ya kamata mu ɗaga hannu mu ce Allah ya rabbi mun gode. To Allah yake cewa gidajenku da kuka zama kuna da guraren zama a ciki, Allah ce Allah ne yake muku, ba ku ba ne. Kan nan akwai kuma dabbobi da Allah ya halatta. Waɗannan dabbobi a can baya Allah yake faɗa mana cewa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke doron ƙasa Allah ya halatta wa ɗan adam. Jikin ɗan adam ba irin kuma jikin sauran dabbobi ba ne, yana buƙatar taimako don ya samu rayuwa. To shi yasa kuke kallon ɗan adam, in ka kalle shi jikinsa kawai baya iya yawo tsirara. In ya yawo tsirara matsala zai samu. Yana buƙatar tufafi. Shi ɗan adam baya jurewa zafi.
Kuma ɗan adam baya jurewa sanyi. Kuma ɗan adam yana buƙatar abin da zai ba shi kariya daga ruwa. Ɗan adam na buƙatar abin da zai ba shi kariya daga me? Iska. Kuma duk waɗannan abubuwan da ɗan adam yake buƙatar kariya daga gurinsa, yana buƙatar su a rayuwarsa kuma. Shi sa kana buƙatar ruwa, kuma kana buƙatar kariya daga ruwa. Kana buƙatar iska, kana kuma buƙatar kariya daga me? Wannan iskar. Haka ɗan adam na buƙatar sanyi, yana buƙatar zafi. Ɗan adam na buƙatar dare, yana buƙatar yini. Kuma gabaki ɗayansu yana buƙatar kuma hikima daga wajen Ubangiji, wanda ɗan adam ɗin zai samu damar da zai mu'amalance su, ya mu'amalanci daren kuma ya mu'amalanci me? Yini, shi ɗan adam ɗin. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halittun da ya yi, waɗanda su kuma wannan halittar ba su da hikimar sanya riga, ba sanya zafi ba. Shi sa idan sanyi na damun su, ba san da zafi ba. Idan zafi na damun su, ba su san yaya za su rayu da wannan zafin ba. Wani lokacin sai dai gudu ko ihu. Su rayu zuwa wani lokaci, shi kuma ɗan adam ya kama su ya yanka. Wata yankan ma da ya yi ta ibada ce, tunda akwai nusuki na ibada, akwai hadaya ta ibada wanda ɗan adam yake yi. A lokacin sallah sai a ta yanka waɗannan dabbobin ni'ima. To kuma duk yankan da kai sai ka samu lada. Shi kuma yana jin ciwon yankan da kake masa, kuma baya so ya rabu da duniya. To amma kai kuma Allah ya hore ma wannan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ja'ala lakum, Allah kuma shine ya sanya muku min juludil an'ami, daga fata ta dabbobin ni'ima, fatar akuya, fatar raƙumi, da kuma fatar awaki, da kuma tumaki. Waɗannan fatoci wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, wannan fatoci kana buƙatar su, kuma shi ma ka gane buƙatar da kake da shi daga wurinsu ba dabarar ka ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa waja'ala lakum min juludil an'ami, Allah kuma ya sanya muku daga fatin waɗannan dabbobin ni'ima, sai ya sanya muku buyutan, gidaje, dan da shi muke yin tanti. Sai a yi tanti na fata, wannan kuma tantin sai ya ba da kariya daga waɗannan abebaɗe wanda ɗan adam yake buƙata. Kun ga idan ɗan adam yana gida, ya gina gida ai domin a zaman gida yake. Amma daga lokacin da ɗan adam kuma ya fara tafiya, to shi kuma baya iya ɗaukar gidansa ya tafiya. To kuma sai Allah ya hore masa wata irin hikima da zai yi wani abu na tanti. Allah yake cewa wannan abin da zai yi na tanti, Allah yake cewa tastakhifunaha, baya muku nauyi wajen ɗaukarsa. Ba kamar gida ba, dan idan aka ce za ka yi tafiya ce ka ɗauki gida ma la ɗora ma bala'i. Ta ina ma za ka fara? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewar waɗannan fatu waɗanda muke yin tanti da shi, sai aka kira shi gida a wannan bigiran. To shi kuma tantin da muke yi da su, Allah yake cewa tastakhifunaha, baya muku nauyin ɗauka. Yawma za'anikum, ranar da kuka tashi za ku yi tafiyar ku. Kuma lokacin da ɗan adam yake kan hanya yana tafiya don ya kai ga gacin inda yake so ya je, baya jin nauyin ɗaukar wannan tantin. Yanzu ma tantin ma na zamani sai ka kai shi wani ma a cikin aljihu ma sai a sa. Idan aka zo gurin sai a buɗe, sai ka ga yayi faɗi. Sai kuma ɗan adam ya shiga, ya ba shi kariya daga zafi, ya ba shi kariya daga iska, ya ba shi kariya daga sanyi, ya ba shi kariya daga ruwa. Kuma waɗannan abebaɗan da ɗan adam yake neman kariyarsu, yana da buƙatar su don ya rayu. Haka Allah ya halicce ka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewar ba kawai lokacin tafiya ba, wa yawma iqamatikum, da kuma ranar da za ku tsaya. Me tsayuwa? Shine kun yi tafiya, yanzu kun zo wani bigiran da za ku zo ku yi me? Ku yada zango. Kenan lokacin yada zangon ku, waɗannan tantunan ba su yi muku wahala. Suna cikin motocinku, suna cikin raƙumanku, suna cikin dawakanku, suna cikin jakkai, suna ɗauke da shi, sai ku ɗauko shi, sai ku shimfiɗa su, ku tsara a inda kuke buƙata, kuma ku shiga cikin kwana, kuma sai ya ba ku kariya. To.
To waɗannan abin da kake ta kallonsa da sauƙi, baka tunanin Allah ne ya baka ƙwaƙwalwoyi. In Allah ya ga dama sai ya barka a wawa. Sai ya barka a wawa. Shi yasa Allah ke cewa shi Allah shine khalaqakum, ya halicce ku, ma ta'amalu, da kuma abin da kuke aikata. Ka aikata gida, ka kera, eh, waye halicci gida? Allah ne. Idan kuma kana kallon gida abin halitta ne, raƙumi yayi mana. Tunda kana kallon kawai abin halitta ne, kai ma za ka iya yi, raƙumi ya yi gida, ai ya fi ka ƙarfi. Amma duk ƙarfin raƙumi wallahi ba ya iya ƙera gida. Kuma yana da buƙatar gida amma ba zai iya. Duk ƙarfin jaki ba ya iya ƙera gida. To amma kai kuma ɗan adam sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka yanda za ka aikata waɗannan abubuwa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana, ke cewa wa min aswafiha, ba a tsaya nan ba. Kamar da na faɗa muku, jikin ɗan adam yana kuma buƙatar kariya. Wallahi in ka bar ɗan adam haka kawai yanda aka haife shi, ku faɗa min ya zai rayu. Domin akwai inda da za ka je gurin tsirara ba ka rayuwa, mutuwa za ka yi, saboda tsananin me? Sanyi. To a matsayin ɗan adam kana buƙatar abin da zai baka kariya. Zafin ma in ya yawa, wani irin tufafi kake nema don ka ba kanka ne kariya daga zafin, ba tsirara kake don kana neman kariya daga zafi ba. Shi kuma ɗan adam ma tsarecinsa kuma ita wata zina ce da ɗan adam a halittarsa yana buƙatar ya bata kariya. Shi yasa duk ɗan adam in ka kalle shi tsirara yana da kyau? Ba shi da kyau, kuma muna ƙaunar mai kyawu ai. Da fatan mutane sun fahimci bayanin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana. To shine Allah tabaraka ya cewa wa min aswafiha, daga gashin dabbar. Wace irin dabba ce take da sufi? Shine tumaki, rago ko kuma me? Tinkiya. To gashinsu, ɗan adam yakan yi amfani da gashinsu ya ɗebe don ya samu rayuwa shi ma. Wa aubariha, da kuma gashi irin na raƙumi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ma raƙumi yana da nashi gashin da za a iya ɗebewa domin ɗan adam ya samu rayuwa na tufafi shi. Wa ash'ariha, da kuma gashi irin na awaki, ɗan bunsuru ko kuma me? Akuya. Ɗan adam shi ma yana buƙatar ta domin ya samu me? Rayuwa irin na tufafi. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk daga cikin irin waɗannan abubuwan Allah ne ya muku ita. To waɗannan aswaf ɗin da aubar ɗin da ash'ar na waɗannan dabbobi na ni'ima, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ku riƙe su ya zama muku asasan, ya zama kayan masarufi na shimfiɗa na gida. Shi yasa sai a zo a ƙera cotton, sai a yi abubuwan da ake sanya gado, ina fata an fahimta, a ciki, sai a zo a yi tufafin da za a zo a yi ado da shi, wani ma shi ne za a yi ya zama ita ce katifar da ake kwantawa a cikinta. Waɗannan kuma dabbobi ne, su ma Allah ne ya halicce su, amma daga gashinsu sai ɗan adam ya ɗiba sai ya samu wannan rayuwar a tare da su. Allah ke cewa mata'an, da kuma more rayuwa daga gashin, domin daga wannan akwai kuma wanda su zai sayar ya rayu. Wani a kansa ya zama hasaƙimin mai kuɗi, sai ya ɗibi gashin dabba ya sayar, ko ya yi riga, ko ya yi wani abin da zai baka sha'awa wanda muke kira wool ko, sai a yi ta sai a sayar, kuma daga nan sai ka tarar rayuwa ta yi kyawu. Kuma haka ɗan adam zai dinka moran waɗannan abubuwa. Allah ya ce ilahinin, zuwa ga wani lokaci. Wani lokaci shine lokacin da rayuwar ɗan adam a duniya za ta ƙare. Domin waɗannan abubuwa suna amfana ɗan adam a ina ne? A duniya, ba su amfana sa a lahira. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, ke cewa wallahu, kuma shi Allah dai ja'ala lakum, shi ne kuma ya sanya muku mimma khalaqa zilala. Domin ɗan adam na buƙatar inuwa ai. Kamar da na faɗa muku, ɗan adam na buƙatar rana, ko ba buƙatar ta? Idan aka rasa rana, rayuwar ɗan adam ta shiga cikin me? Halin ƙunci da tasko. To amma ɗan adam na buƙatar kariya daga ranar kuma. To Hikima ce da kuma kyauta ta Allah Tabaraka wa Ta'ala aka yi wa ɗan adam inuwa. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga dama, sai a ɗauke inuwa. Na san ɗan adam zai ce a saboda rana ce, za a iya zuwa ga ranar ga halittun, amma inuwa babu ita. Domin Allah ya faɗa maka duk waɗannan abubuwan da idanunka ma baya iya fahimtar su, wasu irin ni'imomi ne Allah ya ma dan ka buɗe baki ka cewa Allah ka me ka gode. To shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana anan, yake cewa wallahu, shi Allah, ja'ala lakum, shine wanda ya sanya muku, mimma khalaqa, daga abin da Allah ya halitta. Ya halicci dabbobi, ga shi nan gidaje, ga bishiyu ko ina, halittar Allah ce, ba kai ka yi su ba. Allah ya sanya muku zilalan, inuwa, don ku samu sauƙi. Wa ja'ala lakum minal jibali, kuma Allah ya sanya muku daga gidaje sai kuka samu menene? Aknana, sai kuka samu gidajen shiga daga duwar watsu kai. Minal jibal, daga duwar watsu sai Allah ya sanya muku aknana, gidaje. Shine kuka iya samun kogo cikin daji, ana tafiya sai a shiga cikin kogo, ko kuma da rana ana tafiya sai a shiga cikin kogo domin a samu kariya daga waɗannan abebaɗan da ɗan adam yana buƙatar su, kuma yana buƙatar Allah ya kare shi daga gare su. Shine ruwa, iska, zafi, sanyi da abubuwan nan da muka ambata. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala cewa daga duwar watsin ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maka samu me? Gidaje. Wasu ma su ne suke sassaƙa duwar watsin da kansu sai su samar da me? Gida. Allah ya ba mu labarin wata al'umma waɗanda suke gina gidajensu daga duwar watsu. Ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk girman dutse, ka kalli dutse, ka kalli mutum mana malam. Ɗan adam ya san dutse ya fi shi, wallahi ɗan ƙaramin dutse sai ya kashe ka. Amma ɗan adam zai samu babban dutse sai ya rarake, sai ya samar da gini a cikinsa. Ka kasa tunanin ni'ima ce ta Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Waja'ala lakum, kuma Allah ya sanya muku sarabil, tufafi na sawa, riguna. Wannan sarabil ɗin taqikumul harra, dan ta baku kariya daga zafi. Idan zafi ya zafi, zaka ga ana zaɓen tufafi wanda za a sanya domin ya maka maganin me? Zafi. In ka tafi tsirara kuma akwai matsala. Shi sa wanda yake yawo tsirara cikin mutane kowa san sunansa. Ko da wani irin wayewa ne, in dai kai tafiya tsirara, ina kallon sunanka guda, ni da kai ba mu rabuwa akan wannan sunan. Sai dai a ce Allah ya sauke, kuma Allah ya kawo mai sauƙi. To shi kana buƙatar tufafi na alhar wanda zai baka, wanda yake taqikumul harra, wanda zai baka kariya daga me? Zafi. Allah ce daga Allah ne. Wasarabil, da kuma wasu irin tufafi, taqikum ba'asakum, da take baku kariya wajen yaƙin ku, shine riguna na silke. Sai a tafi yaƙi sai mutum ya yi rigar silke, ko da an sokar da mashi rigar za ta taɓa, ko an sokar da takobi sai ka tara ya samu mai kariya. A wannan zamanin sai ka tara an yi bullet proof mai vest an sanya, ko bullet ne ya samu mutum sai ka tara ɗan adam ya samu mai kariya, ya rayu. To duk waɗannan rigunan da kake ta kallo ɗan adam yana yi na ya samu kariya daga abebaɗan da kuma shi ya yi su ma wani lokacin. Domin kayan takubba ai kai ka yi su, kuma kana buƙatar su don ka rayu. Amma kuma kana buƙatar ka ƙara kare kanka daga wannan abin da kake buƙatar rayuwa a jikinsa. Ita ce fa rayuwar duniya. Abin da kake buƙata kuma kana buƙatar kariya daga me? Daga gare shi. Ku duba rayuwa. Kuma cikin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala sai aka hore maka hanyoyi da zaka samu kariya daga waɗannan abebaɗan. Allah ya ci gaba da mana bayani, yake cewa wa sarabil, da kuma wasu irin tufafi, taqikum ba'asakum, wanda take ba ku kariya daga yaƙi, ko daga lokacin da za a kawo muku sara ko a kawo muku harbi ko kuma wani abin da ya kama da haka. Allah ce kazalika, Kaga wannan abubuwan da Allah ya lissafa muku, yutimmu, kamar haka ne Allah yake cika ni'imatuhu alaikum, ni'imarsa Allah yake cika shi alaikum. Bi ma'ana kazalika, kamar haka, yutimmu ni'imatahu alaikum, Allah ke cika ni'imarsa a kanku. Wannan cikar ni'ima ce. Wallahi da Allah zai barka kai kadai, baka isa kai tunanin wayannan abubuwan ba. Amma yanzu ka ga tana ta tunani, sai ka tuna kaza, sai ka tuno kaza. Allah ne ya barka. Idan Allah ya barka kai kadai, duk waɗannan abubuwan da kake amfana da su baka isa ka yi tunanin yin su, baka isa ba. Kamar yadda Allah bai bar akuya ta yi tunanin yadda za ta kera a kanta mai gida ba da zai ba ta kariya daga mai ruwan da ba ta so ya taɓa ta. To haka in Allah ya so sai kai ma Allah ya baka, ya barka, ba ka da hankalin da za ka iya samo wa kanka wata kariya daga abebaɗan da kake ƙaunarsu kuma za su iya cutar da kai. To cikin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya cika masa, ya cika maka ni'imarsa, ya cika min ni'imarsa, ya cika maka ni'imarsa. Kowa a cikinmu yana cikin ni'ima ta Ubangiji. Allah ke cewa kun san me yasa aka yi muku haka gaba ɗaya? Allah ce la'allakum tuslimun, ko da ni da kai za mu miƙa me waya, mu yadda an fi mu, mu yadda kuma Allah ya cancanci me bauta, kuma mu yadda ba wanda za a bautawa a duniya sai wa? Sai Allah. Domin dukkanin waɗannan abubuwan da muka lissafa ana ɗaukewa ɗan adam su, ɗan adam ba a iya rayuwa a duniya. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya maka su, yake kuma tuna maka abin da shi ya ma domin ka miƙa wuya. Me miƙa wuya? Malamai, kalimatu shahada ne, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka yi shi da gaske. To ka miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kuma ka ce Allah duk yanda ka ga dama ka yi da ni. Shi ne musuluncin fa. Na miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya turo shi, ni kuma yanzu gani duk yanda aka ga dama me a yi da ni. Amma wanda zai yanda ya ga dama da kai shine Allah da manzansa. Amma duk wani mutum bayan wannan bai isa yanda ya ga dama me da kai ba, domin ana iya ɗaukar wani abu cikin maganarsa, ana kuma iya jifa da wani abu cikin maganarsa, ana iya kwaikwayon wani aikinsa, ana kuma iya jifa da wani mai aikin nasa. Amma maganar Allah da manzo sam'an mai wa ba'a shine an ji an yi biyayya, babu wani jayayya a cikinsa. To dukkanin waɗannan ni'imomi Allah na ta faɗa maka domin ya tuna maka, ka fahimci fa akwai abubuwan da kake da su wanda ya cancanta ka ƙara buɗe baki ka ce Allah ka gode. Shi yasa Allah ke gaya mana a cikin cewa in ta'uddu ni'matallahi me la tuhsuha. Wannan kaɗan ne, inda za ka ce bari a ƙididdigo ni'imomin Allah, wallahi ɗan adam bai isa ya kai iyakansa ba, domin suna da yawa. Ana da ya faɗa maka ‘yan kaɗan ne wanda hankalinka ma zai iya ɗauka yanzu. Ku gane cikin ni'imomin Allah wallahi akwai wanda duk irin binciken ɗan adam bai isa ya gano ta ba, kuma ni'imar Allah ce. Kuma da Allah zai ɗauki wa ɗan adam ita, ina kallon ɗan adam ɗin ya ƙare. Wai hasala mawa yake ɗaukar rai ma? Ba Allah ba ne? Duk ba shi kenan ba aka ɗauke ran ba. Wa ke ba da iska da muke shaƙa? To in Allah ya ga dama sai ya tsaye da iskar ce ya hana, sai me? Akwai wanda ya isa ya ƙara minti 5 a duniya zuwa 10? Kowa sai ya mutu. To amma Allah ya ba mu dama, ya ba mu ran, ya ba mu iska, ya ba mu ruwa, ya ba mu rayuwa, kuma ya ba mu dama, kuma ya mana babban ni'ima, ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda kawai muke buƙata shine mu yi imani da wannan manzon mu shiga aljanna, mu a kafirce kuma da shi a shiga wuta. Kuma aka yi ma bayani da wuri domin kada ranar tashin alkiyama ka ce ba a gaya maka ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake ce da mu fa in tawallau, idan kuma al'umma sun juya baya, dukkanin waɗannan bayanan da ka zo mana da su na ni'ima, na nuna masa abin da zai amfane su, Na nuna musu abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, na nuna musu mahimmancin su miƙa wuya zuwa ga Allah da manzansa, kaga mutanen sun ƙi, to kar ka damu kanka. Fa inna ma alaikal balagul mubin. Wallahi abin da yake kanka kawai isar da saƙo ne mabayyani. Allah ya ce kawai saƙo za ka isa. Ba dai ka isar da saƙo ba, to lasta alaihim me bi musaidir. Kai ba a ɗora maka wani bala'in lalle lallai wallahi sai sun yi biyayya gare ka ba. Kai ba wakili ba ne a gare su, kai ba wanda zaka tsaya ba ne lalle lalle sai sun yi aikin alheri. A'a, kai dai abin da yake gaba shine ka faɗa musu gaskiya, ka faɗa musu abin da zai amfane su, wanda ya biya mai ya tsira, wanda kuma ya ƙi bi shi kuma ya faɗi. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya wa'annan bayanai sai yake ƙara rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ya ga kamar wa'annan al'umma ba su fahimta ba, sun fahimta. Kada ya fahimci al'umman nan ba su san amfaninsa ba, wallahi sun sani. Kada ka kalli al'umma ka ce wai bata san manzon Allah ba, musamman al'ummar da ta taso da manzon Allah. Domin waɗannan al'ummar ta taso da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta san shi. Al'umma ce da ta san yarantar manzon Allah a cikinta. Ban san manzon Allah ba, ba su san waye shi ba, ba su fi kowa sanin darajarsa ba. Kan waɗannan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu, ba su san da waɗannan ni'imomin ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa ya arifuna, kaga waɗannan mutanen wallahi sun san ni'imar Allah, sun san ni'imar Allah kuma sun tabbatar da ita. Wallahi sun san ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, sun san ta, sun san ni'imar da Allah ya musu ya kawo musu manzon Allah. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce. Sun san gaskiyar da ake faɗa musu gaskiya ce. Sun san duk waɗannan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, sun san ni'ima ce, in Allah ya ga dama ba zai ba. Domin duk waɗannan abubuwan da ɗan adam yake buƙatar kariya daga gurinsu, kuma Allah ya hore masa yadda zai samu kariyar, akwai al'ummar da kuma Allah ya halaka su da waɗannan abin faɗa. Wata al'ummar ƙona ta aka yi, wata al'ummar iska ce ta zo ta rugurguza ta, wata al'ummar tsawa aka yi ta ƙare, wata al'ummar ruwa ne ya zo gaba, wata al'ummar iska ce ta gaba da ita. Ga halakawar da aka yi al'umma mai ɗimbin yawa kuma iri-iri. Domin ɗan adam ya gane cewar mu da kaga Allah bai halaka mu ba, ya kamata mu fi kowa ganewa cewar Allah ya mana mai ni'ima. Kuma ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala har yanzu tana nan, wannan ni'ima bata ƙare ba, wannan ni'imar bata gushe ba, wannan ni'imar tana nan. Kuma Allah ya sa har ranar tashin alƙiyama mu dai shiga cikin ni'imar Allah dai, shine mu samu kanmu a gidan aljanna. Allah ce ya arifuna ni'matallah, wa'annan mutanen sun san ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, summa yunkirunaha, sannan suna kuma inkaranta. Abin mamaki, to wa kake yaudara? Ban san ko an gane ba. Wa kake yaudara? Domin wutan nan dai gaskiya ce, aljannan nan ita ma me gaskiya ne, mutuwa gaskiya ne, kuma tashi daga mutuwa ne gaskiya ne. Abubuwan duk da aka faɗa maka gaskiya ne. Ka rayu da manzan Allah ko baka rayu da manzan Allah ba, ya kamata ka fi kowa sanin manzan Allah gaskiya ne. Domin idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a yanda al'umma duniya suka yoca, inda yana da wani tabo da za al'umma sun ambace shi. Amma a ce har yau babu wani tabo da wata al'umma ta iya ambata na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba sai an faɗa maka cewa duk duniya ba a yi mutum irin ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam ba. Babu. Ya'rifuna ni'matallah, sun san ni'imar Allah kuma sun yi ta'arifi, sun tabbatar da ita. Sun ba yunkirunaha, kannan sai su zo su yi inkarin ni'imar. Domin me? Wa aktharuhumul kafirun, wallahi mafiya yawancin su butulai ne, butulci ne ke damu. Domin menene ya kai butulci a duniya?
San abu ƙiri-ƙiri a yi ma, kan nan kuma ka zo ka ce kai babu ruwanka da shi. Sai ka ce wa aktharuhumul kafirun, mafiya yawan su kafare ne butulai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah za mu tsaya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 84 daidai cikin suratul Nahl, Allah Ubangiji ya kai mu.